Premier Radio.
Hello, hello.
Firemiya ga ku da bako, ba mu baba. Firemiya ga ku da bako, kuka zo mu daura baba. Ma'aikata ga ku da bako, mun zo ku ba mu baba. Firemiya ga ku da bako, kuka zo ku daura baba. Firemiya ga ku da bako, kuka zo ku ba mu baba.
Sabo suka baka na lako. Sabo suka ba na lako. Sabo suka baka na lako. Sabo suka baka na lako. Rana da yawa in samari.
Da yawa.
Rana da yawa in samari.
Firemiya ga ku da bako, kuka zo mu daura baba.
Firemiya ba ku da bako, bako mai daura babare. Amma sabo suka baka na lako.
Ado ya tafi kenan, ya saka hada.
Garu ya tafi kenan, Allah ya saka
hada. Sarki Ado ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Ado Bayero ya tafi kenan,
Allah ya saka hada. Ado Bayero ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Ya tafi kenan,
Allah ya saka hada. Mai amana ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Amana ya tafi kenan, Allah ya saka
hada. Mai shamaki ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Ya tafi kenan, Allah ya saka
hada. Uban gari ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Uban gari ya tafi kenan, Allah ya saka hada.
Uban sallama.
Duba da yanayin a wannan kaɗe-kaɗe da aka yi na al'ada, za mu so kaɗan yi mana bayani ga kayan kiɗa nan kala-kala a gurin nan. Shin menene wannan abin da yake hannun wannan bawan Allah?
Wannan ita ce karkiya wacce ake kama gwauro da ita.
To, da me da me aka yi aka samar da wannan karkiya ɗin?
Ita karkiya sai an je an nemo itace mai siffar gwafa, shine nan ga ɗaya daga cikin itatuwan yadda aka bashi dan a gani. To sai a naɗe shi da igiya, ita ninka ta, ita ninka ta, sai ta yi kamar yadda kaga wannan kaurin da wajen da ake rataya wa gwauro.
Ita menene amfaninta?
Amfaninta a kama gwauro da ita.
Kamar yadda muka gani kenan haka.
Kamar yadda kuka gani yanzu an yi.
So, ga wani abin kiɗa nan shi kuma, ko za ka yi mana ƙarin bayani a kansa?
Wannan shine kuge. Zaka ga Shine kuge.
Shi ne kuge. Na.
Wanda abu ne mai dogon tarihi, wanda tun lokacin annabawa ma za ka ji ana zancen kuge. An kaɗa kugen fitowa yaƙi.
Na.
Kuma ka samu malamai suka yi ma tarihinsa, yana da asali mai kyau.
Na. To shi ta ya ake haɗa shi?
Wannan kuge makera ne suke haɗa shi, mace da namiji ne wannan.
Na. Mace da namiji. To ko za ka ɗan buga mana mu gane mace mu gane namiji?
Haka ake yin sa. Kaga namiji shine a hannun dama, mace ita ce a hannun hagu. Makera su suke yin sa wanda irin na tale-tale na da.
Na. Shi menene amfaninsa a wannan?
Shi kuge da kake ganin sa, duk mayaƙan duniya yawanci suna da shi daga Magarib na ƙasashen Larabawa. To in ka ji an buga shi a lokacin su to yaƙi za a fito. Yanzu a nan ma za ka ji ana yi wa wani daga cikin basarakunan mai kugen azurfa.
To baya ga shi ga wani abu nan a hannun waɗannan bayan Allah, shi menene wannan?
Shi wannan shine tandu.
Shi ne me?
Wanda tandu.
Na.
Wanda daga cikin kayan kiɗa ne wanda da ya tara makaɗa da yawa babu masu irinsa a ƙasar Hausa.
Shi ya ake yin sa?
Shi tandu ainihin da can kafin abin ya zamanto ya tsefe. Tandu ana yin sa da fatar dorinar ruwa a tale-tale da muka samu tarihinsa. To da Awwamu ta zo kuma saboda yanayi na rayuwa da aka samu kai a ciki, shine aka koma ake yinsa da ƙirgin bijimin sa bijaye. A san ma ba kowanne ne ake yinsa ban ka kula za ka ga namu sun shika. Akwai sa da ake ce masa bijaye wanda za a gan shi ƙahonsa suna daidai da kunnensa, mai laushi ne ƙahonsa. To yawanci da shi ake samu ake saye, su kuma masu yin tandin suke yin tandin da shi.
Shi menene amfaninsa?
Wannan shine kayan kiɗa.
To baya ga wannan, ga wata fata a jikinka, ko za ka gaya wa masu kallonmu wannan fatan mece ce?
Eh, ita wannan warki ne na baƙin biri, buzun warki na baƙin biri shine wannan a jikina.
Sai kuma me?
Sai kuma fata, sai kuma warkin fatar gada
Na.
shine wannan.
Ga wani abu a hannunka, shi kuma menene
Wannan ƙaho ne wanda ake busawa yayin da ake cikin sha'anin gudanar da wannan al'ada.
wannan takobin fa?
Saboda wannan takobi ita ce daman ta tabbatar naɗin sarki na Lako. Yayin da aka naɗa wannan, ka ji shekarunta ta daɗe, Allah yawa da ita, da gadon gadon gado ce. Ko da ni ma bana nan, Allah ya yi ikonsa a kaina, ita za a ba wa wani wanda za a shi yasa ake taimata kaga ta tsufa, ta zama abin da ta zama.
To ga gauro kuma kun kama shi, kuma gashi kun sa masa wani abu a fuskarsa, shi wannan ya abin yake?
Gwauro wannan gashi an kama shi, ga kuma an shafa masa, ai bula ce, ba wani abu ba ne.
Na. Menene amfanin sa wannan bular?
Ya fita daga cikin gaba ɗaya yawancin mutanen nan, ai kaga siffarsa ta fita kowa, shine ma'anar kaga ya bambanta da su, shi da al'umma ya zama shine gwaura.
Na kuwa.